Mutum 5,000 a nashi, mutum 5,000 a nata. Kaga dai ashe al'umma suna buƙatar wancan sirrin nan na manzon Allah wanda zai nuna musu yaƙi ko da kafiri na sai dole. Mun fahimci wannan ko? Li'anna nabiyal Hashimi dahara ma gaza.
Bale sadda udwa.
Balle sadda udwa nan wanda yaƙin larura ne, balle ɗan adam ya kashe ɗan adam musulmi. To sai zama ana buƙatar sufanci. To waliyai duk wanda ya zo sai a bashi ɗan ɗigo, ya ɗan manna ma wannan, ya ɗan tsungula ma wannan, da ƙyar wani kaga mutum uku kawai ya iya ɗaukowa, wani mutum biyar, wani mai ƙoƙarin irin su Abu Yazidul Bustami a ce yana da almajirai 10 ko 500 ko 1,000.
La ilaha illallah.
Aka zo Shehu Abdul Qadir Jilani yi abun da Allah ya kaddara zai yi, su Ibn Arabi al-Hatimi, ko ba haka ba, su Imam Rufa'i, su wane ne, su wane ne, su wane ne. Sai Shehu Tijani ya zo, sai aka ce to ga kayan kakar. Shi ma da ya ansa ya ce duniyan nan azab zunubi yayi yau, ta ina zan fara wa mutuwa ta shiga kasuwa? Ni ba ban san Allah ba zan ansa ɗariƙan nan ba. Yace sai fa ka ansa. Ce kakana wallahi ba zan ansa ba sai in na ma sharaɗi. Shin wani sharaɗi kake so? Ce na ga ka ba waliyai abubuwa da yawa, amma zamanin su ana ta samun matsaloli. Sai idan ka yanzu in zama babban gate, babban ƙofa, lina jati kulli asin ta'allaka bi, duk wanda ya kama ni ya tsira. Tare da haka fa a bayan Shehu Tijjani mutum 80 ne suke sallah, mutum 70, mutum Shehu Tijjani.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Aka yi mai inkari a garinsu, ya je ƙasar Fas, suka je suka wahalar da shi a inkari. Shi ne wannan sirri sai ce to zan kwarara so ɗaya da Allah, in an yi ruwan damuna ambaliya na farkon sai aka bari za a yi noma. Ana nan ana neman babban bututu, ina za a samu matata ta ruwa wadda idan ta kwarara wanda ma ya sani sai ya ji bai ma san lokacin da ya shige ba, wanda ma bai sani ba shi yana ciki. Sai ga mai faida ya zo.
Subhanallah.
Dam ya fashe.
Minhum atani al-ilmu wal faid wal huda wa qad fuqtu fil irfani man kana ya'rifu. To yanzu zamanin dan ya wuce, sai aka zo mana zamanul faidi. Atana shehu bil faidi, lokacin ba wariya, ba magana sai na kirki ko na wannan, kowa ma sai ya shiga. Linaf'i sudi wal linaf'il ila an adafa al ba'd lil ba'd fasirna jumlatan.
Suri wal bidi.
Allah saka maka da alkhairi. To yanzu sai mai babban gona sai Shehu Yana zuwa sai ya hambada, ya ƙara kwankwada, ya ɗiba.
Shehu Barhama.
Duk wanda kawai da ya gitta sai dai ka ji ana la ilaha illallah. Ya ce babu takobi, ba zagi, ba duka, ba komai. To faida kenan. Wasu sai su ce faida ka samu kuɗi a ta dafa duka gidanka ana cin daɗi, ka ji ana faida kenan. Ba laifi, wannan ɗin ma faida ne, dan faranta cikin masoya ai faida ne. Kuna sa irin wannan faida tsakani ga Allah. Amma dai hakikar faida shine a baza, a samu zukata, a halbe su, su mutu a cikin Allah, a cika su da Allah. قد علم الإله أن سفري ما فيه حظ من حظوظ البشر ففاض مني سره فلا أحد يقصدني ما عرف الله الصمد. Allah mun gode da shi. Saboda haka zaibul faida Tijani shine wanda ma'abucin faida na cewa Ahmad Tijani. Wane ne wannan? A Shehu Ibrahim ibn Alhaji Abdullahi, shine Shehu Ibrahim Abdullahi dan Alhaji Abdullahi Alkaulahi Tijani. Yana karanta wa'annan kasidodi da zamu karanta inda istihlalin rabi'i, lokacin saukar jinjirin watan Rabi'ul Annabawi na Rabi'ul Wali na haihuwar shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi layalihi, a cikin dararen shi, ba'dar wazifati, idan an gama wazifa kafin sallar ta ainihin wato komai ta ji. Dan ne manzo Allah ce ba dan kan wahalar da al'umma ba, da dan zance su rinka yin sallah. Sunnan manzo Allah sai su kai ta nan wajen. Saboda haka duk wanda yake da zawiyar shi yake ganin suna da damar su jinkirta sallar isha'i, wannan ya fi. Amma ya zama ana sauraron sallar isha'in da aikata abubuwa da suke da alaka da Allah. Manzo Allah yana gaya mana al-insanu fi salatihi ma dama yantaziru salat, hadisin Abu Hurairah. Mutum matuƙar sallah ce ta take yake jira, to yana nan yana sallah. Na'am, sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka sai shehu ya ce na'am, ila ba'd al-wazifati kama kana yaf'alu misla zalika sayyiduna Baddu al-Alawi. Akwai babban wali, babban sharifi gidan sharifai na Murtaniya, akwai sayyidina Baddu Sidina, Baddu ibn Sidina al-Alawi. Mutane ne na gidan Sayyidina Ali, manyan sharifai na 'yan Murtaniya. Haka shi ma yake radiyallahu anhu ma Allah ya yarda da shi Shehu Ibrahim, kuma ya yarda da shi Baddu dan Sidina, amin. Wa nasuhu nassin abin da shehu ke karantawa sai ya hada mana da faɗi kamar yadda muka faɗi.
Sai ɗauko kasida Abbasu da Abdul Muttalib ga tana sai sa a farko.